Akwai wanda yake tambaya bambanci tsakanin tahajjudi da tarawihi. Wannan na san tambaya ce da take maimaituwa duk shekara. Duk shekara sai an ansa wannan tambayar, me bambanci tsakanin tahajjudi da tarawihi? Da tahajjudi da tarawihi da qiyamul layli da salatul witri da abu ɗaya ne. Idan aka ce tahajjudi, daidai ke a ce tarawihi, da a ce qiyamul layli ko a ce witri. A dukkan wata sallah da ake ta dare ana kiranta qiyamul layli. Dukkan wata sallah ta nafila da ake yi ta dare bayan isha'i ana kiranta a salatul witri, saboda ƙarshe takan tike da raka'a mara, ko da a yi raka'a ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13. To shi yasa akan kira ta da salatul witri. Sannan kasancewar ana yin ta da dare ake kiranta qiyamul layli. Sannan at-tahajjud, saboda za a farka daga bacci a yi ta, ta ma ake kiranta tahajjud. Tahajjud shine rashin bacci, ƙauracewa gurin kwanciya, shine kalmar tahajjud take nufi. Saboda haka mutumin da ya sallah cikin dare ya haƙura da ya yi bacci da wuri, ko kuma ya tashi bayan ya ɗan yi bacci ya kama sallah, shi yasa aka kira ta tahajjud. Amma dai su ita ce dai qiyamul layl din. Tarawihi, wannan sunan kalmar tarawihi daga baya ne ta zo, ba wai a nasi ne kalmar tarawihi ta zo ba, sabanin wutiri da qiyamul layl da kuma tahajjud, wannan duk sun zo a nasi da wannan sunan. Tarawihi kuma saboda masu yin ta sun kasance duk bayan raka'a biyu ko raka'a huɗu suna dan hutawa. Wannan dan hutun da ake shi ake kira tarwiha. Musamman ma a wancan lokacin, kamar da ku sani, suna tsawaita karatu, wanda za su tsawaita karatu za su gaji, musamman ma a waɗanda suke da ɗan shekaru, za su buƙaci ɗan su huta. To wannan ɗan hutun da ake tsakanin raka'o'i biyu, in an yi a sake yi a sake hutawa, shi ake cewa tarwiha. In aka tattara su da yawa sai a ce tarawih. To daga nan sunan ya samu. To kaga dai abu ɗaya ne ake nufi. Kasancewar a azumi an saba yin wannan sallah ta tsayuwar dare a bayan sallar isha'i mubasharatan, da an gama sallar isha'i ake farawa, zuwa awa 1 ko ƙasa da haka an gama. To idan goman ƙarshe ta zo, wannan goma na ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan sosai da gaske, saboda falalar da suka ƙunsa. A cikin waɗannan kwanakin ne akan samu daren Lailatul Qadri, wanda ya fi khairu min alfi shahr, ya fi dare 1000 wanda ba shi ba, wanda a cikinsa Allah subhanahu wata'ala yakan karɓi addu'ar bawa, kuma Allah subhanahu wata'ala yake gafarta wa bayansa. To yana daga cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama, idan wannan goman ƙarshe ta zo, yakan ƙaurace wa gurin kwanciyarsa, ya ƙara zage dantse, ya tashi iyalansa, a yi ta sallah ana ibada a wannan lokacin. To dalilin ya sa mutane sukan ƙara tsawon lokaci su yi sallah da daddare, kamar a fara ƙarfe 1 ko makamancin haka. To wasu masallatan sukan yi tarawihi sannan kuma su zo su yi tahajjudi. Wasu masallatan kuma sukan takaita akan tahajjudi din, wato sallar can tsakar dare din, su haƙura da tarawihi. Wanda ya samu asali ne daga bambancin fahimta da aka samu tsakanin malamai akan adadin raka'o'in sallar dare. Wasu daga cikin malamai suna ganin a takaita akan adadin raka'o'in da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi, kada a ƙara. Abinda ya tabbata na raka'o'in sallar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da daddare ba su wuce 13 ba, 11 zuwa 13. Saboda haka wasu daga cikin malamai suka ce to a takaita akan waɗannan 13. To kaga wanda ya yarda da wannan ra'ayi ya gamsu da shi, kaga ba zai yi sallar tarawihi ta bayan isha'i kai tsaye ba, ya kuma dawo daga baya ya kuma dasa wata sallar, zai yi adadin raka'o'i kenan da suka wuce 13. To sai sukan jinkirta wannan raka'o'in da suke na bayan isha'i su kai su can cikin dare ƙarfe 1 ko makamancin haka. Wasu kuma daga cikin malamai suna ganin sallar dare a kamar kowace nafila ce buɗaɗɗiya, saboda haka mutum ya yi iya ƙarfinsa ba tare da an ƙayyade masa adadin raka'o'i ba. Suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili mathna mathna, fa idza khashiya ahadukum as-subh falyutir bi falyusalli wahidatan tutir lahu ma qad salla. Sallar dare raka'a biyu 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 ce, idan ɗayan ku ya ji tsoron fitowar alfijir to sai raka'a ɗaya don ta zama wucirin abin da ya sallata. Suka ce to kaga annabi ya ce biyu biyu amma bai ƙayyade iya adadin raka'o'i ba. Saboda haka in mutum zai yi ta yin biyu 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 har ya 20 fiye da haka babu laifi, illa iyaka dai ya samu ya yi wutiri kafin alfijir ya keto, shine falyusalli wahidatan tutir lahu ma qad salla. To bisa ga wannan sabanin fahimta ne yasa zaka ga wasu masallatai sukan jinkirta yin sallar idan goman ƙarshe ta zo sai su yi ta tsakar dare, wasu kuma sukan haɗa su yi tarawihi sannan su yi tahajjudi. Al'amarin yana da sauƙi domin kusan fahimta ce da kowane ɓangare akwai manyan malamai da suka yi irin wannan fahimta. Fahimtar farko ta cewa a taƙaita akan adadin raka'o'i, Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah yana daga cikin wanda suka fi tsanantawa ko matsawa akan wannan. Sannan sauran malamai irin su Sheikh bin Baz, Muhammad Salih Al-Usaimin da sauran manyan malamai su kuma suna ganin ba laifi dan an ƙara fiye da haka. Shi yasa za ga haramaini, masallacin Makka da Madina, za ka ga cewa an yi tarawihi kuma an yi tahajjudi. Abinda dai kawai mutum ya kamata ya yi la'akari da shi shine abin da ya shafi wutiri, kada ya yi wutiri guda biyu, kada a yi ta farko da shi a yi wutiri kuma sannan ƙarshe ma a zo a yi wutiri. Wannan ya saba wa faɗar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, la witrani fi laila. Annabi ya ce ba a wutiri biyu da daddare. Saboda haka sai ya bar wutirinsa sai an yi zo ta ƙarshe, ya zanto shi ne ƙarshen sallarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ij'alu akhira salatikum bil layli witran, ku sanya wutiri shine ƙarshen sallar ku ta dare. To wannan shine abin da yake akwai dangane da waɗannan salloli, sallar tarawih, sallar tahajjud, duk sallah ɗaya ce. Sai wannan yake tambaya game da fassarar faɗar Allah subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Yana son ya ji meye fassarar wasila. Ayar tana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sannan wajahidu fi sabilihi, ku yi gwagwarmaya wajen tabbatar da addininsa, la'allakum tuflihuna, domin ku samu rabauta. To wasila ɗin nan me ake nufi? Abinda ake nufi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da manyan malaman tafsiri, abin da suka fassara wasila shine at-ta'a, al-a'malu salihah, kyawawan ayyuka, abin da zaka kusanci Allah da shi. Wannan shine tafsirin da aka samu daga dukkan magabata, Ibn Abbas, Mujahid, Sa'id ibn Jubair, Qatada, Al-Hasan al-Basri, Ibn Zaid, Ibn Aslam, Abdurrahman da sauransu. Duk abin da suka fassara wasila shine al-qurba, shine al-qurba, shine da'a zuwa ga da'a, wato aikin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wanda duk ya fassara wasila da wani abu ba wannan ba, ya ce ana nufin wani mutum, ka riƙe wani mutum ko ka riƙe wata hanya ko wata mazhaba ko wata ƙungiya ko wata ɗariƙa, to wannan ya saba wa fassarar magabata. Tunda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk babu waɗannan abubuwan da yanzu wani zai zo ya ce shi ake nufi. Sahabbai abin da suka sani shine ayyukan da'a, ayyukan ƙwarai. Ayyukan ƙwarai kuma ana nufin aikin da ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mutum ya yi shi da ikhlasi, shi ake kira al'amalus salih. Al'amalus salih, ka yi aiki da ya dace da koyarwar shari'a kuma tare da tsantsanta wannan ibada ga Allah subhanahu wataala. To wannan shine abin da magabata suka fassara wasila. Don haka aikinka na ƙwarai shine zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka samu matsayi babba a wajensa. A hadisin Abu Huraira na cikin Sahih Bukhari, hadisi qudsi, yana nuna maka wannan. Allah subhanahu wataala yana cewa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ورجله التي يمشي بها ويده التي يبطش بها ولئن سألني لأعطينه wa in ista'adhani la u'idhanna, har zuwa ƙarshen hadisi. Allah ya ce babu abin da bawana zai kusance ni da shi, babu abin da nafi so bawana ya kusance ni da shi kamar farilla. Farilla ita ce karan a kan gaba wanda bawa zai kusanci Allah da shi. Sannan Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfilu har in so shi. To kaga ashe ana kusantar Allah ne, ana neman soyayyar sa ne ta hanyar aikata farilla da aikata nafila. Waɗannan kuma su ne al'amalus salihah. Saboda haka alwasila a nan ba ana nufin wani mutum ba, ba ana nufin hanyar da wani mutum ya kirkiro ba, ana nufin ayyuka da musulunci ya zo da su wanda kowane musulmi yana karantawa alkur'ani, yana ji a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana jin bayanan abin da ake buƙatar sai ya aikata na ƙwarai. Duk musulmi yana sanin wannan. To waɗannan su ne ake kusantar Allah subhanahu wata'ala da su. Sai wani wanda yake tambaya akan cewa wai shin wai sihiri baya kama Annabi sallallahu alaihi wasallama? Abinda ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkan malaman sunna suka yi ijma'i a kansa, in banda Mu'tazila, wanda su kuma tunda dadewa malamai sun yi bayanin ko su wane ne waɗanda suke fifita tunanin hankalinsu akan abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke gabatar da hankali akan nasi. In banda su, to duka malamai magabata sun yarda cewa an taɓa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri, wanda wani bai Yahudi a Madina ana kiran shi Labid ibn al-Asam ya yi masa, har ya kai saboda abin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sihiri, yakan ji kamar yayi wani abu alhalin bai yi ba a cikin harkar sha'anin gida, sai ya riƙa jin kamar yayi wani abu, kwalashi ta riƙa gaya masa yayi wani abu alhalin bai yi ba saboda tasirin sihirin. Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'iku suka zo da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri aka yi, aka faɗi inda aka yi sihirin, aka je aka binne a wata kururumar rijiya, aka je aka ciro sihirin. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rufe rijiyar gaba ɗaya, kada a ciro shi don kada ya zama fitina. Wani in ya ga haɗe-haɗen da aka yi shi ma sai daga ranar sai ya zama wani mugu, shi ma ya ce zai ma wani. To wanda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim da sauran littafan hadisi da al'umma ta yi imani da su. Amma waɗanda suke ƙaryata abin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sauƙi, suka ce ƙarya ne, saboda ai Allah ya ce in tattabi'u, kafirai sun ce in tattabi'una illa rajulan mashura, ba kowa kuke bi ba sai mutumin da aka yi wa sihiri. Suka ce to in har an yi wa Annabi gaskiya sihiri, kaga kenan magana su ƙarya, gaskiya suka faɗa. Tare da cewa sihirin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne wanda ya shafi abin da ya shafi wahayi ko ya shafi hankalinsa, ya zama ya samu tabuwar hankali, ko kuma zai riƙa cewa Jibrilu ya zo ko ya faɗi wani abu alhalin bai faɗa ba. Duk ba wannan ba ne, harka ce ta cikin gida kamar yadda Nana Aisha ta faɗa. Saboda haka su yadda suka kai abin, ko har suke ƙoƙarin su ce abin ya kai haka, bai kai haka ba. Saboda haka sihiri yakan kama mutum da izinin Allah. Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Allah ya nuna cewa sihiri in Allah ya ga dama yakan iya cutar da mutum. Mai sihiri asali ba zai iya cutar da wani ba, asali ba ya da ikon ya cutar da wani. Ina jin mun yi wannan bayanin a karatunmu na baya. Amma wani lokaci Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ba da damar cutarwar ta yiwu saboda ya zanto wata jarraba ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so gabawa ya ƙara ɗaukaka masa matsayinsa. Amma asali Allah cewa wala yuflihu as-sahiru haythu ata, duk inda matsafi ya zo ba zai yi nasara ba. Ma ji'tum bihi as-sihr inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Ce abin da kuka zo da shi tsafi ne kuma Allah zai lalata shi, Allah baya gyara aikin mabarnata. To wanda yake nuna cewa asali sihiri ba shi da abin da zai iya wa bawa, amma idan Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama, shine illa bi iznillah, sai da izinin Allah, to yakan iya cutar da mutum. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da addu'o'i da azkar daban-daban da mutum zai riƙa yi domin ya kare kansa daga wato muguntar matsafa, kamar Karanta qula'uzai ɗin nan, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, musamman an zo kwanciya, musamman an zo kwanciya. A ciki za ka ga wa min sharrin naffathati fil uqad, wanda su ne matsafa din wanda suke yin tofe-tofe a cikin kulle-kulle domin su cutar da mutum. To wannan qula'uzai guda biyu suna daga cikin makari da mutum zai kare kansa daga sihiri. Amma batun cewa ƙarya ne, wannan magana ce ta Mu'tazila, sama da shekara 1000 suka yi, sama da shekara 1000 malamai suka mayar musu da martani. Saboda in wani ya zo yana maimaita ta, to wata tsohuwar magana ce ya dawo da ita. Abinda aka gaya wa na farko shi za a gaya masa.